Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a sakamakon yanke hukuncin ƙarshe wanda Kotun Ƙolin Najeriya take ci gaba da yi game da zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi tsakanin Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP, da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da jin yacca halin da ake ciki a game da wannan yanke hukuncin kotun ƙoli da na yanke hukunci da kotun ƙoli take ci gaba da yi a wannan lokaci. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ta tabbata Abba zama daram. Alƙalan Kotun Ƙolin Najeriya sun baiwa duniya mamaki bayan da suka sanya ƙafa suka yi fatali da hukunce-hukuncen da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta ɗaukaka ƙara suka yi, wanda ya ƙwacewa Abba nasarar da tun farko hukumar zaɓe ta bashi. Alƙalan kotun ƙolin sun ce akwai lam'a cikin hukunce-hukuncen da kotunan suka yanke da farko, kuma babu yadda za a yi su zuba idanu suna kallon wannan gagarumin kuskure ya wuce, tunda dai ai su ba makafi ba ne. A don haka sun dawo da Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa dubu kimanin 165 da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ɗebewa Abba tun da farko. Alƙalan sun ce sun jingine nasarar da kotunan da suka gabata suka baiwa jam'iyyar APC ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ma kada su sake jin an tayar da wannan magana ko da teburin mai shayi ne, saboda kuskuren da kotunan biyu da suka gabata suka yi. Dama dai, Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ne ya lashe zaɓen gwamnan jihar da ƙuri'u sama da miliyan 1, ƙuri'un da ake ganin kakaf Najeriya babu wani gwamna da ya taɓa samun makamantansu a tarihi. To amma duk da wannan hukunci, magoya bayan Dr. Gawuna, waɗanda a watannin da suka gabata suka yi ta mafarkin ganin gwanin nasu a gidan gilas, sun bayyana wa DW Hausa martaninsu akan wannan hukunci.
Ni Saraki, sakataren ƙungiyar Ayi Gawuna dan Allah. Za ka ji yanayin jikin nawa yau, gashi nan gashi nan dai, amma dai mu dama abin da muke fata gurin Allah shine ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a gare mu gabaki ɗaya, mu al'ummar jihar Kano. To tunda wannan nasaran Allah bai tabbatar mana da ita ba, za mu yi dako gaba insha Allahu. So wannan ba wani abu ba ne, ina fatan mutanenmu da matasanmu za su kwantar da hankalinsu, za mu koma addu'an nan da muka ci gaba da yi da wadda muke yi a da na Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. To wannan zaɓin nan da Allah ya tabbatar wa wancan gidan wannan mulkin, to mu a gurinmu shine mafi alkhairin. Mu yi addu'a, tunda mun yi addu'an mafi alkhairin, kowa ya kwantar da hankalinsa dan Allah, mu ci gaba da addu'a.
Da wannan hukuncin dai, siyasar Kwankwasiyya ta ƙara samun ƙarfi a jihar Kano, kuma tuni magoya bayan jam'iyyar suka fara murna tare da yi wa juna farin cikin tsallake siraɗin da ya so ya yi awon gaba da nasarar da INEC ta ayyana musu tun da farko.
Alhamdulillah, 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 godiya ta tabbata ga Allah a bisa nasarar da ya nuna mana, dama kuma nasara ta mace. To mun gode wa Allah, mun gode wa Allah sosai da sosai, kuma Allah ya shiga lamarin Abba Gida Gida da ya nuna mana wannan nasara, dama kuma nasara ta mace. To alhamdulillahi, kuma ya wuce, kuma Allah ya ƙara mai lafiya da zama lafiya, Allah kuma ya bahi na kusa da shi inda za su taimake shi, za su ƙarfafe shi akan wannan aika da ya ɗauko na alkhairi, wanda kowa ma ya san aika na alkhairi ake, ko ɗan adawa shi ya sani kowa, saboda abin a fili yake, duk abin da ya kamata Abba yayi ya yi shi. Yanzu kurin mu ribar kafa ce za mu ci ba za a cika mana ba.
Mun sani Allah muka ce ya mana kuma shi ya mana. A lokacin da ba mu da kowa sai shi ɗin. Suke da federal government a lokacin, suke da governor, suke da House of Assembly, suke da House of Representatives, suke da commissioners, suke da 44 local government chairman, suke da SASS, suke da MDs da duk wasu cabinet a gwamnati. Amma Allah ya nuna musu ikonsu, ya nuna cewar shi ke ba da mulki ga wanda ya so a sanda ya so. Ya karɓa ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talaka, Balarabin gwamna. Sannan a hakan kuma suka fito suke jayayya da Allah, suke ƙoƙarin ganin sai sun ƙwace nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Allah idan ya riga ya baka, ya riga ya baka, babu wanda ya isa ya ƙwace.
Ni ɗan asalin jihar Katsina ne. Wallahi ina rantsuwa da girman Allah a matsayina na ɗan jihar Katsina, saboda wannan farin cikin na yi ma Allah alƙawalin Da izinin Allah zan yi azumi guda biyu na godiyar Allah. Alhamdulillah.
To yanzu ko ina makomar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da jam'iyyarsa ta APC kenan? Ga babban lauyan Najeriya Farfesa Lawan Yusufari.
Sun Nasiru Yusuf Gawuna da magoya bayansa sai dai su yi haƙuri, domin ba a ɗaukaka ƙara daga wannan hukuncin kotun ƙoli. Sai dai su yi haƙuri su jira kuma bayan shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gama wa'adinsa na shekara 4, idan an zo zaɓe 2027, idan Nasiru Yusuf Gawuna yana da sha'awar yin takara, sai ya sake fitowa kuma ya yi takara ya gwada sa'arsa. Amma lallai ba wani abin da za su iya yi, sai dai su rungumi ƙaddara in hakan ta faru.
A yanzu dai za a zura ido don ganin irin salon da siyasar jihar Kano za ta ɗauka bayan wannan hukunci da aka kwashe wata da watanni ana jiran zuwansa. A tarihin gwamnonin da suka mulki jihar Kano ta hanyar siyasa, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine na takwas. Kafin wannan nasarar da kotun koli ta tabbatar masa, Alhaji Muhammad Abubakar Rimi shine aka fara zaɓa a shekara ta 1979 a jam'iyyar PRP, sai Alhaji Abdu Dawakin Tofa, sai kuma Alhaji Sabo Bakin Zuwo, dukkaninsu 'yan jam'iyyar PRP, sai Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya take musu baya a jam'iyyar NRC. Daga nan sai Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau da kuma Abdullahi Umar Ganduje.
To alhamdulillah, halin da ake ciki kenan dangane da ci gaba da kawo muku abin da yake faruwa sakamakon yanke hukuncin ƙarshe da kotun ƙoli za ta yi, take ci gaba da yi a yau dangane da zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi tsakanin Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida na jam'iyyar ANNPP da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Fatan mu a nan, Allah Ubangiji ka bawa mai gaskiya sa'a, kuma ka ba mai gaskiya wanda zai zama alkhairi da al'ummar jihar Kano sa'a, ya zama na shi zai zama gwamnan jihar Kano. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.